Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wata tunkiya da 'ya'yanta guda biyu bisa laifin cin tilin soyayyen kifi da aka baje domin sayarwa a unguwar Bulabun da ke Maiduguri, babban birnin jihar. A yayin da jami'an tsaro suke ta ƙoƙari gurin ganin sun kyare rayukanmu da dukiyoyinmu. A yayin haka ne rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wata tunkiya da 'ya'yanta guda biyu bisa laifin cin tilin soyayyen kifi da aka baje domin sayarwa a unguwar Bulabulin da ke Maiduguri, babban birnin jihar. An kama tumakin ne a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamban shekarar 2022 biyo bayan korafin da wani ɗan kasuwa mai suna Yusuf Ibrahim da ke sayar da kifi a unguwar ya kai ofishin 'yan sanda. Ɗan kasuwan da ya fusata, wanda ya buƙaci a yi masa shari'a, ya koka da cewa tumakin da ake magana a kai sun yi masa ta'addanci na tsawon shekaru ta hanyar buga wasan ɓuyayya da shi da jarinsa. A cewarsa, tunkiyar za ta jira sai ya shagala da sauri sannan ta damƙo kifin baki ɗaya har sai shi ko na kusa da shi ya gani sai ya kore su. Ya ce ya jure da rashin da'a na tumakin har na tsawon shekaru 5, kuma a lokuta da dama ya buƙaci mai su da ya ɗauki mataki ta hanyar ɗaure su da ciyar da su. Amma a ranar Asabar ɗin da ta gabata sun yi masa sanadin asarar kuɗi mai yawa. Luba Muhammad ita ce mamallakiyar tumakin, ta ce ta ruɗe ne lokacin da tumakin suka haɗa zumunta da mai sai da kifin. Matar gidan ta ce Ibrahim ya kai mata ƙarar wannan batu, sai dai haƙuri kawai ke biyo baya da neman yafiya. Ta roƙi Malam Ibrahim da ya tausaya, ya yi adalci, ya saki tumakin tare da alkawarin ko dai ta sayar ko ta yanka ko kuma ta ɗaure a gida. Dattawan anguwar Malam Yusuf da Malam Luba sun yi tattaunawa har dare a ofishin 'yan sanda kan yadda za a sasanta lamarin cikin ruwan sanyi. Ita daman dukiya haka take, ko dai ka gyara kayanka ko jama'a su getta ma ita. Ƙarshen